Kasuwanci na littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban sa da wanda suka bishi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 15, yayin da littafin da ya gabata littafi na 14 mun dakata ne daidai inda saura kaɗan Mina ta yi dariya kawai ta yi da ta hannun Maisha suka yi gaba. Ai da gudu ya datse gaban shi, in kina ƙaunar Allah ki saurare ni, in dai akan na ce ƙanwar ki ma mai kyau ce to na janye, dama dai dan kan ranta ya ɓaci ne a ce kamata bata ji yabo daga gare ni ba, naga tana ta kumburi shi yasa ma, amma ai kin fito kin fita komai, kin ga ma ga ki fara, ga ki doguwa yar tsakiya, ga au, ga sura, ga idanuwa, ga kamshi, ga ki mai ilimi, wayyo sai na ji dama mun yi aure kawai. Mina ta ƙara haɗe rai ta ce ba mu hanya mu wuce. Ya wani shagobe fuska tare da canza murya kamar ma ɗan iska, zan miki shagoba. Allah wayyo Allah baby. Ai ba su ma san sanda suka sheke da dariya ba, shi ko gani yake ai ya ci gari ya birge su. Yace kin gani tun ma ba a je ko ina ba, kin gani ko ni ina mai tabbatar miki zaki san ma Allah ya baki miji na gari, zan miki soyayya, zaki ji daɗi, zan baki kulawa, zan miki duk wani abu wanda mace take so take nema a duniyan komai. Kawai dai ki bani dama, ki kula da ni, ki yarda da ni, zaki ji daɗi. Sai kin yi alfahari da wannan rana ta Asabar da muka haɗu. Da a ce ma ana harba namiji sama, ina tabbatar miki idan muka yi aure na san sai kin harba ni saboda yadda ma za ki koma sona da ganin mutunci na. Wayyo Allah ma saurare, a littafin da gabata auren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya saboda wannan labari ba komai bane face yanzu muka raba a cikin uku muka yi ɗaya. Bari kan na dame ku da surutu, sunana Nasiru ko kuma ki kira ni da Opera. Amma a unguwarmu an fi kirana da Nasiru mai hali. Yayi dariya ya ƙara goge rigarsa ya ce businessman ne ni, ina da yara da suke ci a ƙarƙashina sanadiyar wannan mota da kika ganni da ita, domin ɗaya a yara na shi ke jan wannan motar, mutum biyu kuma su ne masu taya shi lodi da saukewa. Ba inda ba sa kai kayan miya da fruits irin su tomatoes, kankana, ke in ma in baki a taƙaice har yalo suke ɗaukowa daga Sumaila zuwa Lagos Agege da sauransu. Mina ta jima ba za ta iya ji ba, ta bigi hannun Maisha suka bar shi nan tsaye a bakin gate. Suna shiga suka hango Hanifa da Sajida sun laɓe ta jikin gate suna ta dariya, da alama ma Nasiru Opera ma su suka turo Mina, su suka turo wa Mina shi. Tunda sun ga dai an kwari kwaja, an kore shi, an masa fata-fata. Mina ta harare su sai kuma suka sheke da dariya. Sajida ta ce a haka zaki kare in Allah ya da, sai dai ki auri irin wannan, wai ku masu kyau ko an zo gidan daula za a ce sai me, za ku ga kuɗi ko ga wani Allah ya kawo ya kashe ya baku ko, to wallahi da kafan ku za ku bar gidan nan, sai kun bar mana gida, munafukai kawai. Mina ta yi murmushi sannan ta ce masu gida manya gidan wasu dai, har iyayen na kuma ba sa da gado a nan bare ku, a haka za ku kare banzaye marasa kilas. Tas Mina ta ji saukar mari, tana ɗagowa ta ga Mujahid ne ya mare ta, ga su Amir nan a tsaye suna huci. Maisha ta ce Allah ya isar mana. Aiko Mujahid da babu imani ƙato da shi ya zage ya gyara ya ɗaura ma Maisha mari, yar yarinya ƙarama, ya ciro takalmi ya fara kwaɗa mata ta ko'ina tana ihu. Minar baƙin ciki yasa ta ɗauki wani dutse ƙato ta buga masa a kai, nan take jini ya tutsotso a kansa ya fashe. Ya dafe wajen yayi bayan su Amir suka yi kansa suka riƙe shi. Kafin ka ce mai gida ya ɗau alat sai kowa ya fito har da Hajja. Su Mina tuni masu arce faɗinsu da gudu. Lokacin Mufida ta fito shopping. Hajja bala'i take zubarwa kamar ma tsakiyar gida an kashe mata jika. Haka ma su Abbi sai ga su duk sun dawo da motocinsu gida. Haka ma iyayen su Mujahid matar duka har da kuka aka ɗauke shi sai asibiti don tuni ma ya sume saboda hauka, gaba ɗaya suka bi su asibiti kamar ma wani gwamna. Haka dukkan 'yan gidan, matar Abi da Hajja sai Hanifa kaɗai aka bari a kamfan suna jimami tare da shirin ɗaukar fansa. Suna cikin wannan hali sai kicif ga direba na mun dawo daga shopping ɗin. Tun daga yanayin da na gansu gabana ya faɗi, haka na daure na fito, ban ma fito da kayan da na siyo ba saboda ni ma cikin shirin ko ta kwana na fito. Ina taku daidai na shakuna.
Na sha wanka na sosai ina taku. Ban san me ya faru ba, ba zato na ji sun rufe ni da duka, sun fi ƙarfi na. Ma'aikata sai haƙuri suke basu amma suka ƙi ji. Musamman ma Hajja kamar mahaukaciya ta dinga dunkule hannu tana duka na tana naushi na. Hanifa da takalmi mai tudu, matar Abi ma ta ko ina, har sai da hanci na ya fara jini ina haɓo. Ana haka matar Abin ta ƙara ɗauko wayar caja ta ce duk kowa ya ƙyale ta da ni sai ta rama wa ɗanta. Haka ta dinga tsula min wayar nan sai da suka min lilis, da ƙyar dai nake iya numfashi. Sai lokacin hankalinsu ma ya kwanta suka koma can faɗin su suma suna murna. Ina kwance a wajen hanci na na fitar da jini sai ga Ayyan ya dawo ya iske mu haka. Da sauri ya ɗauke ni kamar jaririya don shi ya san ma 'yan gidan ne suka min haka. Kawai ya sani ya sa ni a bayan mota, shi ma ya shiga gefen direba ya ja da su sauri sauri sai hospital. A motar ya kwantar da ni saman cinyarsa yana min sannu, duk ya biya biya ruɗe ya damu. Haɗaɗɗen asibiti ya kai ni, suka min allurai da ƙarin ruwa, sannan suka ba mu magunguna ya siya. Na ɗan ji sauƙi sosai da ƙarfin jiki. Ina tsaye za mu tafi ina ciza lips ɗina, ya tsuguna a ƙasa ya ce hau bayana na kai ki cikin mota. Bayansa na lumshe ido sakamakon wani daɗi da sanyin ni'ima na ji ya ratsa ni, shi ma ɓangaren sa haka ne. Haka ya dinga taka steps ɗin nan ana kallon sa har mota ya kawo ni ya saka ni ciki a hankali, shi ma ya zago ya shiga, direba ya ja suka tafi. A hankali ya min magana ko zaki kwanta? Cikin shagwaɓa ina hawaye na ce eh zan kwanta da muryar kuka. Saman kirjinsa ya kwantar da ni, kaina yana kirjinsa ina shakar kamshinsa ina kuka wanda ma ba iya nake ba ciwo nake ji ba har da na shagwaɓa, ba iya na ciwon kawai nake yi ma kuka ba. Hannunsa na ji a fuskata yana share min hawaye tare da lallashi na, to ki shiru haka mana, is okay. Kaina na ɗaga amma ban daina kukan ba. Ya sa harshensa cikin kunne na, nan take na ɗauke wuta, wani mugun azabar daɗin da ban ma taɓa ji ba sai na ji. Ai da sauri na ƙanƙame shi tare da cewa wayyo ka bari, yadda na yi maganar ma kamar mai raɗa. Nan take jikinsa ya wani amsawa yar. A hankali na ɗaura lips ɗina saman wuyansa ina ta shagwaɓa. Yana lallashi na ki yi shiru kin ji zan rama miki. Na ce to ka rama min, ka samu Hanifa ka zane ta a gabana. Ya ce zan yi miki sai nan gaba idan ta mamanta ta yi miki hakan ɗin kin ji ko? Dole zan rama miki kin ji? Na ce to. Sosa min gashi na yana min ƙaiƙayi. Ba musu ya fara sosa min gashi na ina lumshe ido. Muna ƙarasawa gida nan ma ya goya ni suna kallon mu don lokacin sun dawo daga asibiti su ma. Ba damar yi mana magana suna tsoron Ayyan, haka muka wuce su. Muna shiga ya ce ebo kayanki tare da su Mina, kowa akwati ɗaya ɗaya, sauri ku fito ko. Gabana ya faɗi ko korar mu ma zai, amma sai na shiga. Muna haɗa kaya suna bani labarin abin da ya faru tun farko, ni ma na faɗa musu abin da suka yi mini. Muna fitowa da akwatunan mu uku, shi ma muka gan shi ya sha wanka da trolley ya fito. Duka muka kashe kayan wuta da komai, sannan ya kira wasu ma'aikata suka zuba kayan mu a mota, ya ce mu je wajen Daddy. Muna zuwa muka gaishe da Daddy, yana ta murna ya amsa yana tsokanar su Minat, ya ce ai sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ban san ma inda za mu je ba, na ce amin kawai na janye hannunsu Minat. Muka fito saboda mu ba su waje su yi shirin su na yaro da mahaifi. Muna falon ƙasa ya ɗan daɗe sannan ya fito ce mu je. Ni da shi muna mota ɗaya, Minat da Maisha ma suna mota ɗaya. Can wata unguwar muka nufa mai shegen nisa, gata da wani ƙaton gate. Kuma unguwar bata da wasu gidaje na kirki. Kalar gidajen ma kamar na 'yan mafiya, ban ma taɓa ganin irin wannan unguwar ba, sai dai ta haɗu iya haɗuwa, ta haɗu ta ƙarshe. Wani rantsatsamamin gida muka shiga, idan na tsaya faɗa muku yadda ma tsaruwarsa take za ku sha mamaki. Ina kuma mamakin ma yadda Ayyan zai dawo da mu nan. Tun da Daddy ya ce Hajja ba za ta bari ma ba za ta iya tsine masa in dai har muka ce za mu canja gida. Ashe kuma Hajja ce da kanta ma ta sanarwa Daddy ta gaji da jaraba ta, ta gaji da ganina, a ɗauke mata mu daga gidan nan zuwa wani don lokacin da za ta buƙaci a dawo da mu family house, amma bai yi ba. Yanzu mun gallabi rayuwarsu a gidan nan gabaki ɗaya mun dame su, wanda ba kowa ba ne ya yi wannan zugar sai Amir, saboda yana wasu shirye-shirye a kaina shi yasa ya je wannan zugan. Gidan da ma'aikatan masu kula da komai, babu wani gyara da zamu yi, komai mandin ne a gidan. Ɗaki ɗaya na sama muka ɗauka, shi kuma Ayyan Ɗaki ɗaya na sama muka ɗauka, shi kuma Ayyan yana hawa na biyu. Mina ta ce, "Sister, shawara na anan ɗaya ce, ki koma ki dinga kwana room ɗaya da mijinki. Ki rungumi abinki, ki fara auren nan da gaske. Ki san damuwarsa ya san taki. Ki kula da abinki tun da yana da lalurar da baki sani ba ko zai warke. Amma wannan abun da kike ba mafita bane." Mina, an ce miki sona yake ne? So kike na kai kaina ya wulaƙanta ni wata rana? Wallahi ba zai miki ba sister, ki duba fa yadda ba su a tsakaninku, amma kalli fa yadda yake mana, gashi mutumin kirki. Kar ki bari wata ta ƙwace miki miji, ki dage dan Allah ki koya masa sanki ko da baya son ki, kin ji sister? Harara na watsa mata na ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye na zubar da kilas ɗina, zan dai dinga zuwa ina taya shi hira, iya abin da zan iya kenan." Ƙarfe 11 na dawo muka yi bacci, ƙarfe 11 na dawo abuna mu yi bacci da ku. Mina ta dinga roƙona ta ce ba zan iya ba, ni iyakaci na ta taya shi hira, idan ma baya buƙata ita ma na ƙi zuwa. Haka ta yi ta ƙyale ni tana ta bani shawara. Da ruwan zafi ne wanka, Allah ya so haɓo kawai ne, ba su fasa min jiki ba, ban yi rauni a jikina ba, iya wannan haɓo kamar ma ba su dake ni ba haka na koma, tun da dai haɓo ne sai ciwon jiki da nake ɗan ji kuma na warke. Minar kuwa sun fito falon gida suna zagayawa, na fito daga wanka ɗaure da guntun tawul, ya shigo tare da ajiye min ledoji take away har guda biyar, ya yi gaba ba tare da ya kalle ni ba. Sai da muka ci muka ƙoshi sannan na yi brush na shirya cikin riga da ba za ta wuce gwiwa kaɗan ba. Karatu muka yi sosai amma Mina ta dame ni sai na je ɗakin Ayyan wai ko hira ma na taya shi. Maisha ma ce min ta yi ki je sister kin ji? Na zura hijab zan fita, ina ciki ina cika ina batsewa. Mina ta ce, "Haba haba mufin. Haba haba mufin amma kamar ma baki waye ba, me ya sa kike abu ma kamar yar wajen gari ne ba yar cikin gari ba eh? Shi yasa ma aka ce akwai ɗan birni akwai ɗan ƙauye, akwai ɗan birni a ƙauye, a birni akwai ɗan ƙauye a akwai ɗan birni a ƙauye, akwai ɗan birni kuma a ƙauye. Me na faɗa ne? Akwai ɗan birni a ƙauye, akwai ɗan ƙauye a birni. Ai sai ya dinga rena ki, yana ganin ki baki waye ba. Ni kuma sai na ce ai haka ne, to ya zan yi kenan ko?" Mina ta miƙe tare da ɗauko wata ‘yar ficikar riga da wando wanda ma da kaɗan ma ya rufe mazaunin rigar ma, iya mazaunai na take mai hannu, siririn hannu, ba sai da bara ba ma, domin an mata abunta. Ba ƙaramin kyau ne ba, dama ga su girin da su. Mina ta ƙara gyara min gashi tare da fuskata, kamar ma wata baturiya haka na fito. Ɗan girgiza mazaunai na kai, muran nan fa bata da kirki. Ɗan girgiza mazaunanki. Na gani? Hararan wasa na ɓalla mata sannan na shafa turaruka na saka hijab ɗina har ƙasa na musu sai da safe. Mina ta saka ki a ƙofar su, ni kuma na yi samansa. Ko da na je ma ban san wanne ne biturin nasa ba. Haka dai na ta duba ɗakuna sai can dai na buɗe wani na ga haɗaɗɗen falo na gaske ya sha kayan alatu, kiɗa na tashi sosai har tsakiyar kai, da alama ma sifika ce a falon. A three seater na hango shi kwance ya yi wani ɗaiɗai da shi yana karanta magazin. Sallama ne kusa da shi ya amsa ba tare da ya kalle ni ba, na ji ya ce ya jikin? Na ce da sauƙi. Shiga kicin gashi can ki haɗo min ginger tea. Dama ban zauna ba, na shiga ƙayataccen kicin na sa na ɗaura masa tukunya. Wata waƙa ta 'yan Neja ne ko Nija ne ta ratsa ni saboda shegen daɗinta, na cire hijab ɗina na ajiye gefe, ba wata rawa na iya ba amma kiɗan waƙar ya ci a ce ko kai ne ko da ɗan kaina ne na dinga ɗan girgiza mata. Nan take na fara rawa ta, na ce in dai haka ne zan koyi rawa kwanan nan. Can ma na manta da wani tea saman gas, ina ta shagali na a jikin firij. Har ya gaji da jira na ya nufo kicin ɗin da kansa saboda so yake ma ya sha ya kwanta ya bacci. Yana zuwa ya arba da shegiyar shigar da ke jikina sai girgiza kai nake yi, ni dole sai na iya rawa. Dariya abun ya bashi har waƙar nake bi da bakina. Dan abun da na ji suna cewa ina ɗan bi. Sai da ya gaji da kallo na kawai ya tako takaicin lokacin ina jikin gas ɗin amma rawa ta nake hankali na kwance. Hannun mutum kawai na gani a gefe na ya sa tare da kashe gas ɗin. Ya ɗauke pot ɗin da ke kai ba tare da ya ce min komai ba. Ni kuwa kunya ce mai tsanani ta kama ni, da sauri na maida hijab ɗina ina kame-kame kamar ma na yi ƙarya.
A kicin ɗin ya zuba suga, sannan ya ɗauki abin ya waje, ya bar ni a nan tsaye cike da kunya. Sai da na daɗe sannan na fito falo. Bayan falon da alama ma baya falon, yana bedroom. Na daɗe a falo, daga ƙarshe dai na miƙe na kashe komai na nufi bedroom ɗinsa. Lokacin tuni ya yi shirin baccinsa, yana saman bed amma ba bacci yake ba. System ya kunna yana aiki. A jikin ƙofa na tsaya, ya kalle ni ya ce, "Shigo mana ki kwanta, ko ba nan za ki kwana ba." Kunya ta rufe ni, na daure na ƙarasa saman bed ɗin tare da haurawa can sama. Muryarsa na ji ya ce, "Ba a sa hijab a saman bed ɗina." A kunyace na cire tare da linkewa, na miƙe na saka cikin sif. Sai kallo na yake yadda kayan suke min wasu. Dawowa ne ta gabansa na koma saman bed ɗin, kansa ya sosa ya ɗan tsaya da dana system ɗin, sai kuma na ga dai ya ci gaba da abunsa. "Zo ki gani." Na ji muryarsa a hankali, na zauna a bayansa tare da leƙa kaina cikin system ɗin. Wasu zanen gidaje guda uku, ya ce, "Wanne ya fi kyau a nan?" Na kalla na ce, "Wancan blue ɗin ya fi." "Ashe kin iya zaɓe," ya ce. Ina bayansa bai san ma na zo dab da shi ba. Ya juyo da niyyar yi mini magana, aiko ya gogi ƙirjina da gadon bayansa. Ai ban san sun da ma numfashi na ya sama ya dawo ƙasa ba. Shi ma wani shock ya ji kamar ma electricity. Ai da sauri ya kashe laptop ɗin ya ajiye ta gefe. Dub na ga ya kashe light, duhu duhu dum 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 ya gauraye ɗakin, sai kamshi da ƙarar AC ke tashi, ji kake tip tip tip. Gaba ɗaya jikina ya mutu, ji nake kamar ma na shige jikinsa. Ina wannan tunani kawai na ji shi kusa da ni ya kwantar da tare da cewa, "Kwanta, kwanta mana, me kike tunani ne haka?" Eh, na ce, "Babu komai." Na kwanta ni ma gaba ɗaya rabinsa a jikina. Ya kwanta tare da ɗaura kansa saman bobs ɗina. Ai ban ma san da na ɗaura hannuna saman sumar kansa ba mai uban yawa da laushi. A hankali nake wasa da ita, ƙara maƙale ni yayi, sannan a hankali yau ma yake yi wa Hajar ta. A hankali ya ce min, "Ke, wai me kika masu Hajja haka?" Cin zali ne kawai fa. Na bashi labari har abin da ya haɗa su da su Minar tare da dukan Maisha da suka yi. Ransa ya ɓace, ce, "Okay, zan yi maganin su, so sorry for that," ya furta kamar ma mai raɗa. Tsikar jikina ne tashi yar. Na ce, "Babu kuma, ya wuce ai." Yanda ya haye min jiki da alama ma son jiki ne da shi kamar ma mage. Maimakon ma ni ya ɗaura ni a saman jikinsa, sai dai shi ya biya hau jikina ya biya lafe na narkewa ƙato da shi. Wallahi tallahi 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 ban so hakan ta faru ba. Gefen fuskar sa ya fara gogawa a tawa, yana ƙara ƙanƙame ne na shiɗewa. Ai ban ma san sanda na lalubi lips ɗinsa ba, yana jin nawa saman lips ɗinsa, da sauri ya amshe ta ya fara tsotsar bakina kamar ma zai taune shi ya huta. Wuyansa nake muzawa a hankali da hannuna, hannu ya sa tare da zame riga ta ƙasa. Na tsorata amma na tuna ma bashi da lafiya, ba zai iya min komai ba sai romancing ɗin. Shi yasa ma ban ma damu ba, na saki jiki a bona. Hannunsa na ji a ƙirjina yana shafe su cike da salo na ƙwarewa. Na gama fita daga cikin hayyacina don ban ma san da hakan yake faruwa ba sai yau, ban ma san ma dama a sai haka ake ji da milikos ba sai yanzu. Taimaka masa na fara yi sosai, ni ma ina masa abubuwa da ban ma san ma a ina ma ya aka yi ma na koyo su ba. Kokonto na fara yi, anya ko wannan bashi da lafiya? Gashi gaba ɗaya ma ga wutaccen lafiyayye yake, komai yana matsawa, a ce ma bashi da lafiya, wallahi tallahi abubuwan suna nan. Kai ban ma yarda ba, jikina na zame daga nasa ya ƙara shigar da ni jikinsa gaba ɗaya. Ya haukace, kalaman da yake faɗa ma sun zarta hankalina, ni na san ma na ƙarya ne, dan kawai da yana cikin mayen daɗi ne yasa ke furta su. Ganin da gaske ba na so sai ya haƙura ya ƙyale ni, amma yana jikina ya hana mai da rigata. Daga mu sai ɗan wando, wasa kawai yake da ƙirjina salo daban-daban, wanda ƙarfin hali kawai nake ina iya daurewa, amma fa na ƙarshe na zo ƙarshe dan zan iya cewa na kasa control. A hankali murya na rawa ya ce, "Ki bari a gwada ko da ko na warke, please dan Allah." Na fashe da kuka, ni ban yadda ba a wallahi. To menene abun kuka tunda kuma kin ce kina so a farko, kin nuna baki ki ba, yanzu kuma kin nuna ba kya so, ba zan miki dole ba tunda ba kya so. Shiru na yi, sai ya bani tausayi yadda ya daɗe yana shan wahalar mata a rayuwa. Kawai sai na ce, "Na yadda ka gwada tun da haƙƙinka ne." Da zafi zafi yake sarrafa ni, nima saboda abin da yake mun na kasa control, nima na biye masa na yi, nima na gagara control kaina ballantana shi. Tun da ya fara sakin Sucking ɗina, kawai na susuce na fara yabon halayyansa, ina "Come on baby, you are so sweet." Ina kukan daɗi iri-iri wanda na ƙara birkita masa lissafi, har nan take ya fara neman hanyarsa, amma gaba ɗaya ma nan take ya dawo normal. Ya daina sha'awar ma ba tare da ya biya buƙatarsa ba. Na ji ya kwanta a gefe kawai. Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Kawai I can't." Wani tausayinsa ya kama ni. Na ce, "Dama haka ke?" Ya ce, Kin gani dai da idonki ko? Shi yasa ma ban son auren nan wallahi, saboda zan zalunci mace ne. Amma Daddy ya ce na aure ki, ki yi haƙuri, kar ki so ni, ni dama ba zan so wata ba saboda bata da lokaci, bata lokaci na kawai zan yi, kawai dai wacce za ta zauna a haka da ni shine kawai yafi daɗi. Yana ta surutai da gani na cikin ɓacin rai yake. Yanayin da nake kallon sa na san ransa ya ɓaci sosai, kuma ba ta shi yake ba, ta ni. Na koma jikinsa tare da shigewa kansa, na ce, "Ka kwanta." Ina lallashin shi kamar maƙwai. Ya kuwa kwantar da kansa a ƙirjina yana tunani. Ina shafa bayansa na lallashe shi, na ce, "Zan zauna da kai a haka, na yadda. In dai akan wannan ne ni ban damu ba, iya wannan romancing ɗin ma ya ishe ni. Yarinya ce ke, shi yasa ma kike ganin iya wannan ya ishe ki." Kirjina na haɗa da nasa na ce, "Allah zan iya, kawai dai ka daina damuwa, insha Allah wata rana sai labari, zaka warke." Ya ce, "Amin," tare da ƙara nutsar da ni a ƙirjinsa. Yanzu me kike so na ƙara miki irin ɗazun? Yanzu me kike so na ƙara miki? Na ƙara miki irin abin da na miki ɗazun zai ishe ki? Na ce, "Eh, amma idan kai ma kana so sai na yi maka." Cike da kunya nake magana. Shi ko murmushi yayi tare da cewa, "Alright. Wannan ba an ce sai ana son mutum ake masa ba?" Ya ce, "Me?" Na ce, "Abin da muka yi ɗazu kuma ai mu ba soyayya muke ba ko?" Au, haka ne fa, ya faɗa yana shafa wuyana zuwa ƙirjina. Kwanciya ya yi tare da kwantar da ni a ƙirjinsa. A hankali na ce, A sa min rigata please." Ya ce, "To." Ya ɗauko ko ya saka min a jikina. "Kina so mu rabu kika ce ko?" Gabana ya faɗi, sai na ji ma bana son rabuwa da shi sam. Dan kar ma ya gano ni sai na ce, "Ta ya ma za ka ce haka bayan ka gane min tsiraici, ka taɓa ni?" Murmushi ya sake tare da cewa, Ni fa da kika taɓa ni to." Na ce, "Tun da business muka yi sai ka biya kuɗi shikenan. To nawa zan baki?" Na tsaya na gama tunani, na ce, "Tun da ka biya sadaki an yafe maka wannan." Dariya ya dinga yi tare da cewa, "Na taɓa na alakoro kenan ko?" No, sadaka na maka. Iya yau banda gobe. Ni kuma wanne na baki? Ai ni ban ji komai ba. Ƙarya. Ko kin ga me kike min kuwa? Ko na faɗa ki ji? Ya buɗe baki zai gwada yadda nake masa, da sauri na saka baki na saman nasa. Murmushi yake tare da cewa, "Yaushe kika iya abubuwan nan ne? A ina kika koya wannan abun bayan ke yar yarinya da ke babu wayo?" Dariya ne tare da cewa, "Ka bar magani na haka, wannan ai ba sai an koya wa mutum ba. Kawai dai ji ake ana iyawa. Na iya da yawa ma, da a ce ma shiri muke da kai ko lob to da sai na kwance maka ƙwaƙwalwa tsabagen ƙwarewa." Dariya ya tare da cewa, "To mu fara shirin mana daga yau ko lob ɗin sai a yi na kuɗi. Kullum zan biya, mu fara drama kamar fim a gaban kowa kuma. Amma a zuciyarmu mun san business ne ko?" Saboda na ƙi daɗin sai na wayance irin ma zan masa wayo mu dinga shan daɗi. Sai na karɓi maganar na ce, "To na yadda, yanzu soyayyar wasa za mu dinga yi, kuma ita ma cikin kuɗina na kasuwanci." A ransa yana tunanin rashin wayo na, yana dariya ya ce, "Lalle ma za ki sha kuɗi, kar fa ki ƙarar min ma da kuɗi fa." Daɗi ya kama ni, zan masa wayo da yawa. Na dinga shan daɗi na abuna ba tare da ya ankare ba. Na ce, "Kar ka damu, kaɗan zan dinga amsa ai." Ya ce, "To shikenan, cikin kuɗinki gobe za mu fita shopping, da kaina zan kai ki, kin ji?" Ai kuwa farin ciki ya kama, na ce, "Allah ya ƙara buɗe, ranka ya daɗe." A hankali na ce, "Yallaɓai, a sa na yi bacci cikin kuɗina. Ka zame 3,000 tunda na saka ka aiki nema ko?" Dariya abun ya bashi, ya ce, "To shikenan, cikin kuɗinki na kasuwanci zan cire kuɗina tunda yanzu ke kika nema ko?" Nan ya fara min wasu salo a kunne na yana lallaɓa ni kamar masoyan gaske. Na ƙara yin wata miƙa, ya ce, "Har na ci 2,000." Na ce, "A'a, ai bacci bacci. Ai ban yi bacci ba, 1,500 ne ka ci dai." Dariya yake ta min, to ni ko lokacin hankali na ma baya tare da ni, ban ma san ma na yi bacci ba, don yan lokacin kawai he na ji na tafi wata duniyar. Washe gari da safe Hajiya ta yi shiri sosai ta je wajen Daddy yana kwance, ta dinga zuba masa masifa tana surfa masa bala'i da zage-zage. Ƙarshe ta ce, "Wallahi wannan yarinya da kasa ya auro mana saboda mugun halinka Saboda baka ƙaunar 'yan uwanka, to wallahi sai na yi fata-fata da su. Ka faɗa wa ɗanka tun da ka isa da shi tun wuri ya fara shirin sakin wannan matsiyaciyar, ko kuma kai ka fuskanci fushina. Kar ma ka sa ma ya sake ta, ƙyale shi, da kaina ma zan yi maganin abun. Ka san ni kuma ba a taka ni a zauna lafiya. Haka Hajiya ta yi ta sambatu har ma da na mahaukata, kamar ma ta samu sabon kamu na hauka. Ficewa ta yi a fusace sai wajen motar Abbi, nan ma tana takama da gadara ta ce, Karimatu, jiya wani 'yan iskan ma sai har wurin matan Abbi, nan ma tana takama da gadara ta ce, Karimatu, jiya wani 'yan iskan ma'aikata ne suka dafa min cabbage soup ɗin nan mai baurin magi har saman kaina. Ke kuma da yake shashasha ce kika bari ma suka kawo min saboda kun raina ne ko? Ni ce na haife ku, na haifi mazajen ku da kuke aure, dai ba ku isa dai ku canza musu uwa ba. 'Yan iska kawai, surukan zamani, mutum dai da 'ya'yansa a ce za a yi maka iko da su. Matar Abi da yake Hajja ta shanye ta, haka ta durƙusa tana ta bata haƙuri. Tsaki ta figi jakarta tare da fada kicin ta dinga cin uban 'yan aiki kamar ma za ta yage bakinta, sai da ta gaji ta canza dokar gidan, ta ga cewar 'yan aiki suna nema a haɗa baki da su ne a kashe ta. Jiya an mata girki da farin magi mai hawa kai don ta kusa suma ma sanar ta ci. Tana gama masifar ta hau mota, direba ya kai ta har iyafo sai Taraba State can ƙauyensu za ta je wajen bokayenta wanda take ganin kamar ma malamai ne na Allah, amma kuma bokaye ne bata sani ba. Lallai kam. Ato masu saurare, za mu dakata a nan gurin sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 16, shi ma kuma sai gobe mu da masoyanmu afwan.